Danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan muka faro daga Jamhuriyar Nijar akan irin abubuwan da ke faruwa da kuma sabon shirye-shirye wanda a yanzu haka gwamnatin CNSP ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani take yi a wannan lokaci. Wanda yanzu haka gwamnatin Nijar ƙarƙashin wato ƙungiyar AES, Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, suna shirin wato fitar da sabon kuɗinsu a wannan lokaci tun bayan wato ficewar da suka yi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ta ECOWAS. Wanda babu shakka, mai sauraro, ka san cewa tun bayan lokacin da Nijar ta fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS, ake ta raɗe-raɗin cewa babu shakka a wannan lokaci Nijar za ta fitar da sabon kuɗinta, domin yadda ta nuna ta yanke alaƙar da take tsakaninta da ƙasar ta Faransa a baya. Wanda bayan ficewar Nijar ɗin, Burkina Faso ta maye mata baya da kuma ƙasar Mali. Wanda bayan hakan ne suka wato buɗe ƙungiyarsu ta AES, wanda ta haɗa Nijar ɗin da Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda ka san cewa sun haɗa wannan ƙungiya ne ba don komai ba sai illa taimakon junansu, wanda idan ƙasa guda ɗaya ta samu matsala, to fa babu shakka za su taimaka wa junansu su su ukun domin yaƙar wato wannan matsalar da ta damu wato maƙwabciyar ƙasar tasu, ko kuma in ce ƙasar da suke tare a cikin wannan ƙungiya. Wanda ka san cewa da dama daga cikin ƙungiyar AES, da dama daga cikin ƙungiyar wato ECOWAS sun yi mamaki akan wannan wato ficewar da wato ƙasar ta Nijar ta yi da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali daga ƙungiyar. Inda wasu na ta tunanin cewa wannan ƙasashen na Nijar, Burkina Faso ko kuma ƙasar Mali za su iya ficewa daga, za su iya dawowa wannan ƙungiya. To amma kuwa kawo har yanzu ƙasashen na yankin Sahel ɗin ba su nuna dawowarsu wato wannan ƙungiya ba, sai kuma wato bayan wato ficewar tasu suka kafa ƙungiyarsu, wanda kuma yanzu haka ake ta samun ci gaba a ƙasashen, musamman a Jamhuriyar ta Nijar ɗin. Wanda mai sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan rahoto da muke tafe da shi, inda za mu sama a cikin labaran namu na duniya. Idan ya kasance yau ne shigowarka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. To mai sauraro, me kake tunani game da wato ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar a wannan lokaci, musamman a irin ɗimbin ci gaba da ƙasar take samu tun bayan wato hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar, wanda yanzu haka ka san cewa 'yan ƙasar na ci gaba da son barka ga gwamnatin CNSP, musamman irin ci gaban da ƙasar take samu na wato wanda a yanzu haka wasu na tunanin cewa a lokacin da ka san cewa mulkin soji ya hau a ƙasar ta Nijar, wanda a yanzu haka su ne a kan mulki, suka yi alƙawarin shekaru 3 za su yi a kan wannan kujera. Wanda wasu na ganin cewa ba za su yi wannan shekarun ba, sai dai su fi haka, domin babu shakka irin wannan ci gaba da suke zuwa da shi, babu shakka 'yan ƙasar ba za su taɓa bari su rasa damar nan ta wato mulkin soji a ƙasar ta Nijar ba. Wasu kuwa na tunanin cewa babu shakka ƙasar ta Nijar a yanzu haka ta ɗauko ɗimbin ci gaba, wanda ba za su so wato su rasa wannan ci gaba da wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauko masu ba.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a wannan lokaci daga cikin labaran namu.